Sama da shugabannin ƙasashen Afirka 12 da suka haura shekaru 80 a duniya ne suka halarci rantsar da sa'an 'ya'yansu a matsayin shugaban ƙasar Senegal mai shekaru 44, wato Bassirou Diomaye Faye. A yanzu dai ta tabbata Senegal ce ke da shugaba mafi ƙarancin shekaru a kakaf Afirka mai ƙasashe sama da 50. Kwanaki 10 kacal ne dai bayan barinsa kurkuku, Basiru Diomaye Faye ya ɗare kujerar shugabancin ƙasar bayan lashe zaɓen da sama da kaso 54 cikin 100. Wani abin mamakin shine shi fa wannan matashi bai taɓa tsayawa takara ko da ta kansila ba ce, kuma bai taɓa riƙe wani muƙamin gwamnati ba. Tsarinsa dai kai ka ce daga buhu sai tukunya, wato daga gidan yari zuwa fadar shugaban ƙasa kai tsaye. Faye shine shugaba mafi ƙarancin shekaru a Afirka, kuma a bayaninsa bayan lashe zaɓen ya bayyana shirinsa na zuwa da sabbin tsare-tsare masu tafiya da zamani. Abin da yana tabbaiwa jama'a da dama sha'awa, musamman idan aka yi la'akari da cewa a Afirka ba kasafai ake samun matasa na samun nasara sosai a fagen siyasa ba. Kai hasali ma yawanci waɗanda suke mulkan wasu ƙasashen ana ganin shekarunsu ma ya wuce su yi mulki. Wannan dai ya sha bamban da tsarin wasu ƙasashe irin su Najeriya masu shugaba Tinubu 'yan shekaru sama da 70, Paul Biya na Kamaru shekarar safa 90, sai Alassane Ouattara na Ivory Coast yanzu haka shekarunsa 81 a duniya. Ba a maganar suna na Akufo Addo na ƙasar Ghana wanda shekararsa 80 yanzu, irin su shugaba Yoweri Museveni na Uganda wanda ya kusa rufe 80. Haka dai abin yake a nahiyar Afirka. Tuni dai wannan zaɓe ya ƙara wasu matasa hazaƙa musamman a Najeriya, wato irin abin na cewa ashe mu ma za mu iya. Shugabanci dai abu ne mai nauyi da kuma ƙalubale. Kuna ganin matasa irin su shugaba Faye na Senegal za su iya jagorantar Najeriya, giwar Afirka fa ake magana? To mu tattauna a comment section.
DW Hausa.